والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan Safar, hijira 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan 7, 2026. Wannan shi ne darasi na biyar na wannan littafi mai albarka, Al'arba'unan Nawawiyya, na al'imamu Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullah, inda za mu tashi hadisi na uku, alhadithu thalith. Mala ya ce hadisi na uku a cikin wannan littafi na Al'arba'unan Nawawiyya. Ana bi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhuma qala: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar. Akwai da yawa wasu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi dan Mas'ud, kamar Mu'az ibn Jabal, sunan alkunyarsu kenan, Abu Abdurrahman Mu'az ibn Jabal, Abu Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, Abu Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar Ibn al-Khattab. Wannan na nuna muhimmancin alkunya, kamar da duk sahabin da zaka ji da alkunyar shi, haka tabi'ai, haka malamai, kamar da kuma mun ji Sayyidina Umar, annabi ya mishi alkunya da Abu Hafs, duk da cewa Hafs mun faɗi ba ɗaya ne daga cikin sunayen 'ya'yan shi ba. Na fata mun gane. Hadisi ya zo daga Abu Abdurrahman kenan. Nan gaba in yana da wani hadisi da zai kawo mana, sai dai ce kawai wa an Ibn Umar, ya riga ya gaya maka alkunyar shi, ko kuma wa an Umar ibn Khattab, ya riga ya faɗa alkunyar shi. Abdullahi Ibn Umar, sai na Umar yana da 'ya'ya da maza da mata, amma Abdullahi dan Umar ya fi shahara, ba don komai ba saboda annashatul ilmi, nishaɗi na ilimi, gogayya ta ilimi da ƙoƙarin neman ilimi. Ilimi ne ya ɗaga shi, ko ba haka ba ne? Ilimi watakila da kuɗi da sarauta duk za su iya ɗaga mutum a cikin 'ya'ya, ya zanto sauran ba a jin su sai shi. To shi gaskiya ya shahara, ya musulunta tun kafin a yi hijira. An ce an haife shi kafin a yi wa annabi wahayi da shekara 1. Kafin a yi wa annabi wahayi da shekara 1 aka haife shi a Maka. Na fata an gane. Ana lokacin da za a yi hijira bai wuce shekara kamar ka ce 12 ba. Shi a karan kansa bai isa ya yi hijira shi kadai ba, Sai dai iyayensa su hijira da shi. Wannan ne yasa lokacin da Sayyidina Umar ya zo yana ware almuhajirun, waɗanda suka yi hijira, za a ba su albashi a gwamnatance, rasmiyan, officially za a ba su, shi ba a sa sunan shi ba. Aka ce shi ma ya yi hijira, ya ce ai babansa ne ya hijira da shi, shi yaro ne, sai dai za a ba shi albashi, to duk yaran da aka yi hijira da su shi ma a sa sunansu. Ko mun gani? To daga na aka sa sunayensu saboda adalci ne sai na Umar. Shi sa bai je yaƙin Badar ba, bai je yaƙin Uhud ba, kamar yadda muka karanta cikin hadisan Umdatul Ahkam, hadisan da suka zo cikin Bukhari da Muslim, cewa an rubuta ni cikin sojojin da za su je yaƙin Uhudu, Annabi bai yadda ba, falam yujizni, bai bani ijaza ba. Mun karanta wannan hadisin ko? Sai da shekarar da za a yi yaƙin gwalalo, yaƙin Gazwatul Khandaq, a lokacin a shekara ta biyar, ƙarshen shekara ta biyar, sai Annabi ya masa ijaza, ya ce a lokacin na da shekara 15, ma'ana na cika 15, ko da ya haura ya dai shiga halaccin a sa shi cikin sojojin yaƙi. Ƙa'ida sai ya kai mukallaf. Abdullahi ɗan Umar ya shahara da ilimi da nemansa, ya shahara da ibada, ya shahara da tsantseni, ya kuma shahara da bibiyar koyi da Annabi kamar yadda aka sani. Al'ittiba, duk abin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam, ko ya shafi ibada wani lokaci ko bai shafi ibada ba, sai ya yi ƙoƙari ya kwatanta. Wannan na daga cikin abin da ya samar masa shuhura da suna hatta cikin sahabbai da magabata. Sai na Abdullahi ɗan Umar, Annabi ya yi masa shaida mai kyau, ya ce: "Inna Abdullahi rajulun salih." Abdullahi mutumin kirki ne. Wannan shaida daga bakin manzon Allah. Isa lokacin da ya zo mutuwa, yana kwance a kan gadon asibitinsa, sai yake kuka. Sai wasu suke tunatar da shi: "Me yasa kake kuka? Kai fa kaza, kai kaza, kai kaza, kai Annabi ya ce da kai innaka rajulun salih." Sai ya ce: "Ajlisuni, ku zaunar da ni in zauna." Sai ya zauna. Sai ce: "A tadarunna mimman ya taqabbalu Allah? Ko kun san wane ne Allah yake karɓar aikinsa?" Sai ce: "Inna ma ya taqabbalu Allah min al-muttaqin." Ya amsa bai bayar kenan, sai ya koma ya kwanta. Inna ma ya taqabbalu Allah min al-muttaqin, kada Allah na karɓar aiki ne daga masu tsoron Allah. In na kasance min al-muttaqin, waɗansu abubuwa da kuke faɗa zai amfani na, Allah zai karɓa. In ban kasance min al-muttaqina ba, Allah ba zai karɓa ba. Dan Allah ya ce innama, kadai Allah na karɓar aiki ne min al-muttaqin. Ayar da take girgiza Abdullahi dan Umar kenan. Kenan ba girin girin ba, taimai ba aikin ba, shin kana da takawa, kana da tsoron Allah, kana da ikhlasi, ka cancanta Allah ya karɓa? Wani daga cikin magabata ya ce: "Da na san Allah ya karɓi raka'a ta ɗaya ko sujjada ta ɗaya, da zan yi murna, domin Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin." Wallahi daga cikin abin da malaman tarihi sai su al-Imam Zahabi suke faɗi akan Abdullahi dan Umar na falala da daraja da nuna ƙaunar shi ga Allah, aka ce kana.
Idza a'jabahu shay'un min malihi ko min amwalihi tasaddaqa bihi liwajhi Allah. Duk abin da ya bashi sha'awa, ya burge shi, ya ƙayatar da shi daga cikin dukiyarsa, gida ne, mota ne, bawa ne, ko me, riga ce, in ta burge shi, ta bashi sha'awa, yana santa, sai ce wannan na Allah ne, tasaddaqa bihi liwajhi Allah, sai ya sadaka da shi don neman yardar Allah. Wane ne zai iya haka daga cikin abin da ka fi so, ka ce wannan na Allah ne? Duk abin da ya ji ya fi so, sai ya bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da bayi, bayi lokacin mallakar bayi, idan suka zo gabansa suna yawan sallah, suna yawan ibada, sai ya riƙa yanta su. Su bayin da suka gano haka, sai su zo gabansa su yawaita sallah, sai ce na yanta ka. Sai aka ce innahum yakhda'unaka ko yukhadi'unaka bi kasrati salah ya Aba Abdurrahman, yaudarar ka suke yi da yawan sallah. Sai ce man khada'ana billah in khada'ana lahu, man khada'ana billah in khada'ana lahu. Wanda duk ya yaudare mu da Allah babu matsala, sai mu yaudari da Allah. In mun yaudari da Allah ba matsala ba. Man khada'ana billah in khada'ana lahu. Duk wanda ya yaudare mu da Allah, sai mu yaudari da Allah. Mu a gurin mu ba matsala ba ne. Wanda ya nuna mana zai yaudare mu da Allah, mu za mu yadda mu yaudari da Allah. Ma'ana ai amfani da Allah a yaudare mu, mun yadda. Allahu akbar. Bawan Allah ne mutumin kirki. Mun taɓa karanta hadisinsa cewa yana kwana a masallaci shekararsa 14, ya yi mafarki an yi jahannama da shi, an tashi kiyama, an riƙe hannayensa mala'iku, sai da aka je dab da jahannama. A wata ruwa Abdullahi dan Umar ya ce har na ga wata rijiya a gidan wuta, na leƙa ciki na ga mutanen da wasu ma na san su. Sai mala'iku suke cewa lam tura, ana cewa lam tura, lam tura, wato kar ku tsorata shi da yawa, kar ku firgita shi da yawa. Sai aka dawo da shi, sai aka yi hanyar aljanna da shi. Ya ce sai na farka. Wannan mafarki shekararsa 14 a lokaci. Ya ce ya tayar min da hankali. Annabi ya kasance kuma idan an yi sallah asuba kullum sai waiwayo, sai ce waye ya yi mafarkin fasara mishi? Sai wanda ya daga hannu ya ce ni na yi. Sai ya faɗa, sai annabi ya fassara mishi sallallahu alaihi wasallam. Wato annabi yana fassara mafarki. Allah ya sanar da shi ta'abirur ru'ya, tafsirur ru'ya, fassarar mafarki, kamar Annabi Yusuf. Abdullahi dan Umar ya ce na daga hannu ba a zo kaina ba, makaranta ta tashi. Annabi ya tashi sai ya shiga gida. Yace na je gida ban samu annabi ba har ya fita. Sai ya samu yayarsa Hafsa binta Umar. Sai da Allah in annabi ya zo, ya ce ga irin mafarkin da na yi, ya fassara mu, zan zo in ji ta bakin ki. Da annabi ya zo alaihi salatu wassalam, sai Hafsa ta gaya mishi. Sai manzo Allah ya ce inna Abdullahi rajulan salih law kana yaqumu al-layla. Abdullahi mutumin kirki ne, ina ma yana tsayuwar dare, da a ce yana tsayuwar dare ma abin sai ya fi haka, da yadda Allah zai nesa tashi da wuta abin sai ya fi haka. Iya abin da annabi ya faɗa kenan, bai ƙara komai akan haka ba. Hafsa ta ce da ta zo na fassara mishi, ya ce shi kenan. Wallahi tun daga ranar babu wani dare Abdullahi ɗan Umar da bai kiyamun laila ba, har ya tsufa, har ya makance. Ɗan shi Salim ibn Abdullahi ɗan Umar ya ce ya girma ya makance, don kada ya kasa kiyamun laila har ruwa yake ɗebowa. Irin yadda da 'yan makaranta masu jarabawa in suna jaraba sai su suna son karatun jaraba sai su tsoma kafarsa a ruwa don kar su bacci.
To haka yake, duk sanda ya ji bacci sai ya ɗebi ruwa, sai ya wanke fuskarsa, ya tsoma ƙafarsa a ciki, sai ya yi ƙiyamun laili. Tun daga shekara 14, mafarki ƙwaya ɗaya ya canza rayuwar Abdullahi ɗan Umar har mutuwa. Wannan ita ce hayatun ɗayyiba, hayatun su'ada. An samu hadisai daga gare shi wanda yau musulunci ake aiki da su, an Ibn Umar, an Ibn Umar, an Ibn Umar, wanda sun haura na babansa da muka faɗa, wanda yau ake amfana da su. Ashe ba yawan zama da annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam yake sa a samu yawan hadisi a gurin mutum, ba yawan shekaru ba ne. Babansa mun ce hadisinsa 539, wanda za ce an Umar bin Khattab, an Umar bin Khattab, 539. Shi kuma fa 1630. 1000, kaga ya haura dubu mai har da 630, kaga ya ninka babansa wajen ninki uku da ɗoriya. To da ya danganci lokacin da ake neman hadisai ɗin, yadda mutum yake da nishaɗi na ilimi da tattauna ilimi, da yadda buƙata ta sa ake neman abin a hannunsa. Don wani jahili ya ce, wa ina hadisin Bilal, hadisin Bilal, wa ina hadisan Bilal? Ai rashin hadisin Bilal ba shi ne ke nuna cewa ba shi da hadisi ba. Ko kuma yan Shi'a su ce, wa ina hadisan Fatima? To da ko su sai na Abubakar da suka zauna da annabi ba su da yawan hadisai da aka samu daga gare su. Yawan hadisai ba shi ke nuna ka daɗe da annabi ba. Ina fata mun gane. Ya danganta, kamar ka taso ne ka fi babanka kuɗi, ka fi ‘yan uwanka kuɗi, sai a ce me yasa, ya aka yi wani ya zama mai kuɗi babansa bai zama mai kuɗi ba? Ya aka ‘yan uwansa bai zama masu kuɗi ba? Ya aka yi wanda suka girme shi ba su yi kuɗi ba sai shi? Wannan ganin damar Allah ne. Abdullahi dan Umar yana da hadisai 1000, kamar da Ibn Hazm ke faɗa, 1630, babansa 539. Wannan ba abin mamaki ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan hadisi daga gare shi ne, Abdullahi Ibn Umar. Dukkan inda ka ji wannan suna, babu ɗalibin ilimin da bai san shi ba, ba ɗan makarantar islamiyya da bai san Abdullahi ɗan Umar ba. An Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, shi da babansa. Sannan daga cikin 'ya'yansa shi ma wanda ya fi shahara a cikin malamai shi ne Salim, Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, malamin al'imamu Zuhri da sauran manya-manyan tabi'ai. Ina fata an gane, shi ɗansa tabi'i ne, bai ga annabi ba. Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Abdullahi ɗan Umar ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji annabi yana cewa, buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zakat wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Yace na ga annabi ya faɗa haka. Wannan hadisi, kamar da kaji, Bukhari da Muslim sun rawaice shi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaice shi a cikin Kitabul Iman. Mun karanta Kitabul Iman cikin Sahih al-Bukhari, shine kitab na nawa? Kitab na biyu, domin da ya Kitabu Bad'il Wahyi ko sai yayi Kitabul Iman, daga nan Kitabul Ilmi, shine babu na uku, kitab na uku, ilimi. Imam al-Bukhari kuma bayan yayi muqaddima doguwa, sai kitab na farko, Kitabul Iman, shi ya fara yi, Kitabul Iman. Daga ne Kitabul Dahara, shi sai abin sabanin na Bukhari.
Kitabu ɗahara, ya yi kitabul haidi, daga ne ya shiga irin su kitabu salatu da sauransu. Amma Bukhari ya ce kitabu bad'il wahayi, babin kaifa kana bad'il wahayi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo babuka a ciki. Ya shiga kitabul iman, babu qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala khamsin. Imam al-Bukhari, babin faɗin annabi buniyal islamu ala khamsin. Shi kuma Imam Muslim, kitab na farko kitabul iman, ya kawo babu na ɗaya, babu na biyu, a babu na biyar ya ce kitabu arkanul Islami wa da'a'imihil idam, babin da ke bayani game da rukunin imani da filolinsa guda biyar, da'a'imihi al-idam. Bayan a hadisin baya, hadisin Sayyidina Umar, an yi wa annabi tambaya, mun ji kaiwa menene musulunci ko? Ya faɗi cewa an ta shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'ti zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja baita. To me yake nufi kuma game da kawo wannan hadisi na uku? Shine bayanin cewa to wannan musuluncin ya gini ne, an ɗora shi ne akan dirkoki da filoli guda biyar, ma'ana kamar ɗakin ne. Babu yadda za a yi ɗakin ya zauna sai an samu filoli da rodika da meye an zuba, wataƙila an yi basket ma a ƙasa irin yadda magina suke yi, sannan a ɗora wannan ɗakin a kai. Duk wannan ginin na gefe suna ne, ba shi yake riƙe ginin ba. Akwai maginan da injiniyoyi ma da sai sun gama fitar da filolin, an yi ma ɗakin ɗin tukuna, sannan sai a zo a saka bulallukan da ke gefe. Da haka ba ruwan bulok, duk wani a sa wani inci 9, inci 6 zai fi riƙewa. Ina injiniyoyi ba ruwansu da wani. Wani sai sun gama sa filolin, an gama ma ɗakin ɗin, sai a zo a ce a saka kuma bulalluka. To shi wannan hadisi yana so ya nuna maka wayancan rukunin musulunci, to da su ne aka gina musulunci, aka ɗora musulunci a kansu. Duk wani abu da za ka gani musulunci kawai reshe ne, ta yadda duk inda fila ɗaya ta kauce ko ta lankwashe ko aka zare ta, to musulunci ya rushe. Da haka waɗannan filoli biyar, waɗannan dirkoki biyar, waɗannan article na musulunci, arkanul iman, idan ka rasa ɗaya ciki, wallahi musulunci bai inganta ba. Akwai matsala sosai da sosai. Sai filolin nan biyar sun tsaya, sannan musulunci zai tsaya. Abu ɗaya ko abu biyu ko abu uku ba zai sa musuluncin ka ya tsaya ba. Shine dalilin kawo wannan hadisi na ƙalubale ne ga duk musulmi. Don ka ce ni musulmi ne ba ka sallah, wannan ba zai sa ka zama musulmi ba. A ni musulmi ne, na yarda da kalmar shahada, ina sallah, amma fa ni azumi ne ba na yi, nan ma sai a ce da matsala. A to ina azumi amma ina da kuɗi, ni gaskiya zakka ce ba zan iya bayarwa ba. Sai a ce a wa lil mushrikina alladina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Dole sai ka ba da zakka. To haka kana ma zakkar ka ce ni fa aikin haji ne ba zan je ba, nan ma da matsala. Tare da cewa waɗannan filoli guda biyar, Abdullahi dan Mas'ud, Abu Abdurrahman da sauran malamai na musulunci suka ce duk da haka a cikin rukunan nan da filolin nan da dirkokin nan, kalmar shahada da sallah, na fata an gane, da azumi su suka fi ƙarfi. In dai mutum yana yin su, ko bai je aikin hajji ba, matuƙar ba ƙaryatawa yi ba, ko da baya zakka, Matuƙar ba ƙaryatawa yayi ba, ba za a iya yanke masa hukunci da ya zama kafiri ban ji wasu malamai. Amma sallah a iya cewa ya kafirta tunda baya sallah. To da waɗannan su ne kamar manyan jigogin filolin. Sauran a iya ba su uzuri a ce kila kaza, kila kaza, kila kaza, a zuba, kila a ce yana yi a ɓoye, kila kaza. Shi yasa ake son yin zakka a fili, duniya ta shaida, don babu riya a ciki. Ka fito ka riƙa yin zakka, duniya ta gani, wannan ana so, wajibi ne. In tubudu sadaqati fa ni'ma hi. Duk da an ce as-sadaqat, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara wa huwa khairul lahum. To haka aikin haji lalle shi ma ana so musulmi yayi. Kuma in ka duba, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum fa ikhwanukum fi din, in suka yi waɗannan. Sannan sama ya ce za mu zo hadisin sa cewa umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum. Saboda haka kusan wato aikin zakka kai da sallah da kalmar shahada sun fi kowanne ƙarfi. Shi azumi da aikin haji wani abu ne da galiban ba su kai ƙarfin da ba, don ka iya fitowa ma ka ce kana yi, kuma ƙila ƙarya kake, a ɗaki kana cin abinci, ko ba haka ba ne? Wani abu ne da Allah zai iya shaidawa. Da wannan hadisi a cikin Sahihin Muslim ɗin, al-Imam Muslim ya rawaice shi, musamman hadisi na 16 a cikin Kitabul Iman ɗin, a wannan babi na 5 ya zo da sigogi kamar kala uku. Buniyar islamu ala khamsin, akwai wannan siga a ciki. Akwai kuma buniyar islamu ala khamsin, sai ya ce ala an yuwahhada Allah wa yukfar bima dunahu, sai ya kawo sauran da dai sigogi wajen guda uku. Sannan wajen aikin haji da azumi, a wani gurin sai aka yi taƙadimi da ta'khiri. Sanda Abdullahi dan Umar ya karanta hadisin a gaban wasu, musamman wannan siga ɗin, cewa kaga a wannan siga ɗin ya fara ambatan wato hajji Baitullahi haram, sai azumi, ko wani gurin ya ambata azumi, sai ambata aikin haji shine na ƙarshe. Na fata an gane. To a wannan siga da ya ce wa hajjil baiti wa saumi Ramadan, Ramadan sai ya zama na ƙarshe. Sai wani mutum ya ce akramaka Allah, a wa saumi Ramadan wa hajjil baiti? Sai ya ce a'a, wa hajjil baiti wa saumi Ramadan, haka na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana na ji annabi ya fara gabatar da hajji kafin azumi a wani lokaci, wani lokaci kuma wa saumi Ramadan wa hajjil baiti, sai hajjin ya zo na ƙarshe, kamar yadda a nan saumi Ramadan ne ya zo na ƙarshe. To sai aka ɗauko wannan siga saboda Bukhari da Muslim kusan sun yi ittifaqi akan sigar, bai ɗauko sauran sigogin ba. Al-Imam Nawawi ko shi Ibn Salah wanda suka haɗa waɗannan hadisai, sai suka ɗauko sigar da Bukhari da Muslim sun rawaice ta: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zaka wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Tare da cewa Ramadan kaga ai shine kusan ake fara yi, sai kuma aikin haji. Na fata mun gane. Ala ayyati hal, dangane da ambatan wa iqamis sala wa ita'iz zakat, me yasa sigar ta bambanta Da wadda take cikin hadisin na biyu da aka tambayi Annabi, fa akhbirni anil islam, sai Annabi ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai ce wa tuqima sala wa tu'tiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja baita. An gane ko? In istata'ta ilayhi sabila. Nan kuma sai ce wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa hajjil baiti, ba ce wa tahujjal baita ba. A can ana magana ne a matsayin mukhatab, abokin magana, second person singular, yana magana ne da abokin magana cewa an ta shahada, ka shaida, wa tuqima sala, ka tsaye da sallah, wa tu'tiya zakka, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, ka azumci Ramadan. Kaga yana magana da wani ne, shine ma'anar mukhatab, abokin magana. Nan kuma labari yake bayarwa, sai ambacin masdari, wa iqamis sala, da tsaye da sallah, wa ita'iz zakka, da ba da zakka. Na fata an gane. Shi da bambanci, nan masdari ne, can kuma fi'ili ne da ake amfani da wato abokin magana. Shi ne bambanci. Abu na farko, mun riga mun je ce abinda aka gina musulunci a kai, shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shi ne abu na farko kenan. Wannan kalma duk wanda zai musulunta sai ya faɗe ta, kuma sai an nakalta masa, ko masu suka baya so, la'anatullahi alaihi, wallahi sai an lakanta wa mutum, tunda shi arne ne masu suka original kuma, ko babu shakku kan wani. Wai duk kowan nayin ne wa ce a shahadu, ana gaya wa arne ya faɗa haka, wai so yake arnan masu daina musulunta. In za ka musulunta, kar ka je musulmi su lakanta ma kalmar shahada. Duk ya ƙaryata rukunan musulunci ma gaba ɗaya. Ko ba ku ji abin da ya ce ba? Wai ko wannan ne, wai ba wani za ka musulunta sai an lakanta ma kalmar shahada. To wata kalmar yake so a faɗa muku? Wannan dai tun a zamanin Annabi, Annabi yake lakanta mutane, kuma haka magabata suka yi, haka sahabbai da malamai suka yi. Duk arnan da ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya ci gaba da yin addini, bai zo gurin musulmi ya allakanta mar ba, wallahi yana ɓata lokacin sa. Shi kuma ya kawo ayar da ta ce sai ba za a lakanta ba. Mu mun ce haka Annabi yayi, haka magabata suka yi, haka malaman musulunci suka yi. Kama da yake arne ne, wakilin arna ne, baya so a musulunta ne, yana kiran fa wai ƴan uwansa Kiristoci yake cewa, ƴan uwanmu yake cewa, ƴan uwanka ne. Amma they are not our brothers. Mu musulmai suna ƴan uwanmu wallahi. Na dai mu iya cewa abokan zaman mu a ƙasa, wannan babu laifi, amma wallahi ba ƴan uwanmu ba ne a musulunci, a addini. Wai sai yake faranta musu rai, kuma ko ka faranta musu rai ba za su shiga addinin naka ba. Ko ba a taba ganin wani Kirista ya ga ya musulunta a gurin masu suka ba, sa da yi masa comment, wannan shine musulmin gaskiya, shine mutumin kirki, saboda me? Yana yaban su. To amma su zo su musulunta a gurin kan su isa, su zo su karɓi musulunci a gurin, ko ba haka ba ne? Yana yaudarar sauran mutane ne kawai. Su kuma yan ɗariƙu suke taya shi da sufaye. Me yasa? Saboda ai yan Izala yake taɓa. Sai yan ɗariƙu su ce ai wai gwara ma shi da sauransu. Wato in mutum jahili ne, ba da zafi da shi, ba da zafi da shi. Allah ka shiryar da mu. To malam ya ce ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: lallai sai an shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Dole kafiri a gaya masa wannan ya faɗa, a kuma ce ka yarda ka gamsu Annabi Muhammadu manzon Allah ne. In ce ya yarda ya gamsu, sai a ce to wa iqamis salah, akwai kuma tsaye da sallah. Tsaye da sallah Sai an yi ta kamar da Allah ya ce, sai an kiyaye abu shida. Na farko, a yi ta da ilimi, ba da jahilci ba. A san farillai, a san sunnoni, a kan mustahabbai, masu ɓata ta da masu gyara ta. Sharaɗi na biyu, a yi ta a lokacin da Allah yake so a yi masa, ba wanda ka ga dama ba. Sharaɗi na uku, a yi ta yadda manzon Allah ya yi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Na huɗu, a yi ta da ruhi da khushu'i da tsoron Allah da nutsuwa, ba a yi ta cikin minti 3, minti 2 an gama ta ba. Karanta cikin Sahih Bukhari, a cikin babin sifatus salat, Huzaifa ibn al-Yaman, al-Imam al-Bukhari ya kawo a cikin kitabu sala, abwabu sifatus sala, babu idan lam yutimma sujuda, babu idan mutum baya cika sujjada. Sai kawo hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ga wani dattijo yana sallah, baya cika sujjada, baya cika ruku'u. Yana gama sallah ya ce, "Dattijo, wannan sallar da kake shekara nawa kana yi?" Sai yaro, "Ai mun daɗe ana yi tun ba ya ka ba." Ya ce, "Wallahi ba kai sallah ba." Kuma ya ce, "Walau mutta mutta ala ghairi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in ka mutu, ka mutu ba akan hanyar manzon Allah. Wannan sallar da kake ba ce ba." Ma'ana sallah ce yake yin ta ta gargajiya irin wadda ake a kasuwar ƙauye. Ka ga mutum yana sallah, tsoho, yana kakkafe, yana waiwaye, baya ɗagowa daga ruku'u, bai cika ruku'u. In yi sujjada one two haka zai sai ya ɗago. To wallahi ba ce ba. Tsoho, ko ka kai shekara 80, wallahi Allah ba zai karɓi wannan sallar ba. Ba ruwan Allah da tsufanka, sai ka yi sallah mai kyau. Menene a farillan sallah? Sai a ce ma war ruku'u, war raf'u minhu, wal i'tidalu, wat tumaninatu, sannan was sujudu, war raf'u minhu. Sai ka dago, ka zauna, ka nutsu, sannan sai ka koma. Ko baka yi wannan zikirin na tsakani ba, inda shi ba farilla ba ne misali, to amma ka zo ka zauna, ka sake komawa, wannan sai ka yi. Sannan Imam al-Bukhari ya babu akan babun da ke bayani akan yubdi da ba'aihi wa yujafi fi sujudi a cikin Sahih al-Bukhari, kitabu salat, abwab sifati salati, babun in mutum ya zo zai sujadar kuma sai ya bayyana da dantsansa, ya kuma nesa tasu daga jikinsa. Duka za ka samu wannan cikin Sahih al-Bukhari. Ko da ka aikin aiki ne, karka ce wa kawai ina sallah, sai ka yi ta da ruhi da rutsuwa da itidali. To waɗannan su ne ma'anar iqamus salati, ka tsaye da sallah. Shi yasa Allah baya cewa ai sallah, sai ya ce wa yuqimus salata, aqimus salata, a tsaye da sallah, sai ta tsayi. Wanda ko duk ya tsaye da sallah, to sai al'amuransa wallahi sun yi kyau. Wanda duk bai tsaye da sallah ba, gaba ɗaya al'amuransa ba za su yi kyau ba. Idan ka bai mutum amana, to ba zai ci bando ya tsaye da sallah. Idan aiki ka ɗauke shi ka ce ƙarfe 5 za ka riƙa zuwa, ba zai riƙa makara ba, saboda ya tsaye da sallah, ya koyi zuwa masallaci da wuri. Ko ba haka ba ne? Amma duk wanda yake rasa sallah, yake rasa jam'i, wannan kar ka ba shi amana, kar ka ɗauke shi aiki, kar ka ce na ɗauke ka a ma'aikata ta a zo ƙarfe 8, wallahi ba zai zo ba. Wallahi, wallahi, wallahi ba zai zo ba. Ballantana mai sallar safe sai rana ta fito, wai sallar safe. Haba malam, an daina wannan. To daga cikin tsaye da sallah, abu na biyar ko na shida shine yin ta a cikin jam'i. Kuma dole sai ka yi ta a cikin jam'i. Warka'u ma'ar raki'ina, ku je ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan shine ka tsaye da sallah. Amma kullum ba ka samun sallah, ka je karanta tarihin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud ya ce in sallar jam'i ta kurce wa mutum, Musamman asuba da isha, asa'na bihi dhanna, sai mu fara masa mummunan zato, kila yana daga cikin munafikai, kila munafiki ne, ya aka yi rasa sallah, musamman asuba da isha suna da nauyi ga munafikai, in ji manzon Allah. Munafiki ba ya zuwa asuba, munafiki isha na wahalar da shi. Sannan magabata suna yin ta'aziyya ta kwana 3 in mutum ya rasa iqama. Yana baka sami iqama ba, to Allah ya mayar da alheri, Allah ya ji kanka, Allah ya rage maka wannan musifa. Sai an yi kwana 3 ana ma ta'aziyya. In ka rasa jam'i kuma sai an yi sati guda ana zuwa gidanka, a shi baka sami sallar jam'i ba. Ya za mu ce game da wannan zamani? Wallahi gaskiya ne. Sa'id bin Musayyib ya ce shekara ta 40 bai rasa jam'i ba, kuma ya ce shekara ta a cikin 40 ɗin nan na yi shekaru wajen 30 ban ga ƙeyar wani ba, a sahun gaba nake sallah a masallacin manzon Allah. Sahun gaba baya kuce mun, ban ga ƙeyar wani ba ana sallah. Sannan a cikin 40 ɗin nan ba a taba kiran sallah ba sai da ni shekara 20, wallahi face ina masallaci. Ma azzana mu'azzinu illa wa ana fil masjid. Mai kiran sallah bai taba kiran sallah ba face ina masallaci. Kuma kana so ka shiga aljanna irin tasa, ka taba sati ba ka rasa sallah ba? Sati ɗaya, ta rana ɗaya ma. Salloli 40 annabi ya ce wanda ya same su sallah 40 ma bai rasa ba, za a rubuta masa bara'ata ne, kuɓuta biyu, bara'atun minan nifaqi, wa cewa wannan ba munafiki ba ne, ya kuɓuta daga munafurci. To za ka iya sallah 40 ma ko kwana 40 ne in ban manta ba hadisi. Shi fa shekara 40 yake magana. To da ka sallah ba abin shi sa ana ta sallah, ana ta sallah, ba a daina iskanci ba, ba a daina ƙarya ba, ba a daina sata ba. Wani ainihin wato an gan shi a sahun gaba, ku ba shi amana ku gani, ku ba shi ƙaramar hukuma, ku ba shi state ku gani, wallahi ɓarawo ne, sallar ba ta karɓuwa. Sai ya gama ba a ga yayi sata ba, sai a ce to inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Amma mai sallah ba zai sata ba, mai sallah ba zai ci amana ba. Sai na Umar ya ce la hazza li ahadin fil islam bayya as-sala, babu wani rabo a musulunci in mutum ya tozarta sallah. Kuma man dayya'aha fa huwa lima siwaha adiya, duk wanda ya tozarta sallah abin da ba sallah ba sai ya fi tozarta shi. Ko aure ba a ba mutum da baya kyautata sallah, dan sai ya tozarta shi. Amma yau menene ma'aunin mutane ne? Da me ake auna mutum a bashi amana, a bashi aure? Me sana'ar shi? Shine abu number one, the first abu su'al da za su yi maka kenan, tambayar farko, a ina yake aiki, gidajen sana'a, motocin sana'a, a bashin a gani. Kuma wallahi sai ya tozarta, wanda bai kiyaye sallah ba zai iya sati guda sallah ba ta kunce mishi ba. Allah ka shiryar da mu. Sai da aka tsaye da sallah, ita izzaka, ba da zakka irin yadda Allah ya umarni, hajjil baiti, sai ziyartar ɗaki ga wanda Allah ya ba shi iko. Mun ji menene ikon? Malamai suka ce azzadu warrahila wal amnu fi tariqi wa wujudul mahrami lil unsa. Azzadu, kana da guzurin da zai kai ka ya dawo da kai. Arrahila, akwai abin hawan da zai kai ka, in kaga za ka yi zuwa ƙasa kuma bismillah, in tafiyar mota ce, in ta dabba ta irin ta da, kana da abin da zai kai ka ƙasar ya dawo da kai. Jirgi ne, mota ne, mai kaga dai za ka iya, kuma da guzurin da zai kai ka ya dawo da kai. Azadu war rahila. Sai al'amnu, hanya ya zanto akwai amana da kwanciyar hankali. Ko a ta yanzu ne, in akwai hanyar da wata ƙasa ta ce ba za a haura mata ta ƙasar samaniyarta ba, za ta harbo jirgin ku, sai a ce to ba kwanciyar hankali a hanya, domin sai mun bi ta ƙasa kaza, Sannan samuwar muhrim ga mace, sai da muharraminta. La tusafiru mar'atu masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha dhu mahrami. Waɗannan su ne abin da ake nema wajen zuwa aikin hajji, shine manistata ilaihi sabila. In ba ka da waɗannan, sai a ce ya sarai a gare ka. Sai azumi kamar yadda muka ce. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine hadisi na uku. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga hadisi na huɗu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina.